To, bari mu fara da cikakken suna.
Sunana AD Umar.
Na'am. To, kai ne lauyan da ke kare wanda ake kara. Za mu so mu ji wannan zama ya kasance.
Wannan zama shine zama na farko. Tunda dama jiya ne suka gayyace shi domin ya je ya ba da wani haske akan wani complaint da ya taɓa rubutawa. Amma bayan ya je ya ba da haske ɗin kuma sai suka kawo mishi wata takarda ta ƙorafi wacce aka ce ana zargin shi da ya aikata laifuka guda biyu. Ya yi ma gwamna ƙarya, amma ya ɓata mishi suna, sannan kuma ya yi wani bayanai wanda ba gaskiya ba. Wannan su ne laifukan da ake tuhumar shi da su.
To,
An karanta mishi, ya musanta. Sun applying, wato ma'ana su lauyoyin 'yan sanda, cewa a ba su dama su ci gaba da tsare shi domin ba su gama bincike ba, kuma bai ba da jawabin shi ba. Mu kuma muka ce a'a, rashin gama bincike bai sawa a ci gaba da tsare mutum. Mun roƙi a ba da belin shi, ko ta ce za ta jinkirta maganar ba da belin shi, nake doka ta ba da dama in ba a gama bincike ba ana iya ƙara tsare mutum. So wannan shine abin da ya faru a yau.
To,
An ce a tsare shi zuwa Monday in Allah ya kai.
To, yanzu a ina za a tsare shi? A wurin 'yan sanda?
A wurin 'yan sanda za a tsare shi.
Na'am. To, ku yanzu a ɓangaren lauyan shi, menene mataki na gaba?
Mataki na gaba, za mu jira zuwa wannan lokacin, inda magana tana kotu, ba inda za a yi ta sai a kotu. Idan Allah ya kai mu ran nan, already mun yi applying cewa a ba da shi, mun roƙa. So muna kyautata zaton cewa a ranar kotu za mu ji ra'ayinta na ta ba da shi beli, domin laifukan nan ba laifuka ba ne manya waɗanda za su hana ba da beli.
Kun bibiyi halin da yake ciki tun daga wurin 'yan sanda zuwa na yanayin lafiyar shi da inda aka aje shi?
Eh, mun bibiya, amma ka san harka ta lafiyar mutum sirrin shi ne. Ba za mu ce ga halin da yake ciki ba.
To, ƙarshe kana da wani saƙo ga al'umma?
A saƙon ga al'umma shine su gaba da addu'a kan abubuwan da ke faruwa a ƙasar nan. Allah ya kawo mana sauƙin abubuwa da suke faruwa. Shine kawai abin da zan.